أعوذ العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعظم الله أجورنا بمصابنا.
Mun gode wa Allah da ya kashe ku, ya halaka ku, kuma tozarta mazajen ku a doron ƙasa, kuma ya ɗora Aminul Mumini ne zai a kanku.
Ya kai wannan tsoho, shin ka taɓa karanta Alƙur'ani kuwa?
To ku me ya haɗa ku da Alƙur'ani?
To shin ka taɓa karanta wannan ayar ta cikin Suratul Shura? قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى.
Na karanta mana.
Shin ko ka taɓa karanta ayar Suratul Isra'i? Wa'lamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ya kai wannan dattijo, to ai mu ne makusantan da Allah yake nufi. Ya kai tsoho, ka ji tsoron Allah, rijisa ahlal bait wa yutahhirakum tathira.
Eh, na karanta.
To mu ne ahlul baitin da Allah ya keɓance mu da tsarkaka mu.
Wai tsakaninku da Allah ku ne su?
Na rantsi da Allah mu ne su, ba tare da wani shakka ba, har da kakana manzon Allah.
Ya kai tuna, ya Allah, ina tuba gare ka daga fushin wa'innan bayi naka. Ya Allah, ka shaida na faranta da duk maƙin manzon Allah da iyalan gidansa na daga mutum da aljani. Shin ko za a karɓi tubana ya ɗan manzon Allah?
Na'am, in ka tuba ga Allah zai karɓi tubanka, kuma ka kasance tare da mu.
Ya Allah, ka shaida na tuba.
Ina ma da iyayena da suka halarci Badar sun shaida ramuwar da muka yi akan ƴaƴan Muhammada, da sun ji daɗi, sun yi farin ciki fiye da da, sannan su ce kar ka damu ya Yazida, haƙiƙa mun kashe maɗaukaka a zuriyar Muhammada, mun yi ramuwar Badar ne mun huce da. Lallai Hashimawa sun yi wasa da mulki, dama ba wani labarin da ya zo, kuma ba wani wahayin da aka jaddada. Kai, waye kai?
Ya kai Yazid, ka fi kowa sanin ko ni wane ne. Ni ne Ali ɗan Husaini ɗan Ali ɗan Abu Talib.
Ashe ba an kashe Ali ɗan Husaini ba?
A'a, wannan ɗan uwana ne Ali.
Ali! Ali! Kai ne Ali! Lallai ubanka shi ne wanda ya yanke zumunci na, kuma ya yi jayayya da ni akan haƙƙina, kuma ya nemi ƙwace mulki na. Sai Allah ya masa abin da kake gani yanzu.
Ka sani babu wata musiba da za ta faru a doron ƙasa ko a kawo kanku face tana cikin littafin Allah kafin a bayyana ta. Hakan kuma a gurin Allah mai sauƙi ne, don kada ku yi baƙin ciki da abin da ya kuɓuce muku, kuma kada ku yi alfahari akan abin da ya zo muku. Allah baya son mai yawan alfahari. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an tabra'aha, inna zalika ala Allah yasir.
Wannan abin da ya same ku sakamakon abin da hannuwanku suka aikata ne. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
Ai wannan ayar akan haƙƙin wanda ya yi zalunci ne, ba akan wanda aka zalunta ba. Haƙiƙa Allah yana kashe rai ne a yayin mutuwarta. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha.
Lallai an kawo ka makasa ya Ali, dan kashe ka zan yi.
Wallahi ba za ka kashe shi ba, sai dai ka kashe mutane. Ina za ku je da shi ne? Zubar da jinin namu ya isa ka nan.
Hakika mun kashe maɗaukaka a zuriyar Muhammada, mun yi ramuwar Badar ne, mun huce da.
Ta yaya ba za ka yi alfahari ba, alhalin an gina ka ne daga hantar tsarkakakku, kuma tsokar jikinka ta gini ne daga jinin shahidai?
Ta yaya ba za ka ƙullace mu ba, mu Ahlul Bait? Sannan kana buɗe bakinka, ba ka ko jin kunya, ba girmamawa, kana cewa da sun ji daɗi sun yi farin ciki fiye da da, sannan su ce kar ka damu ya Yazida, kana mai jin daɗin abun da ka aikata wa Aba Abdullahi Hussein, shugaban samarin aljanna, har kuma kake zunguransa da sandarka, kana alfahari da zubar da jinin iyalan gidan Muhammadu, taurarin ƙasa, jikokin Abdulmutallib. Ya Allah, ka ƙwatar mana haƙƙinmu, kuma ka saukar da fushinka ga waɗanda suka zubar da jininanmu.
Mun rama Badar ne da Karbala.
Eh wallah, da sannu za a komar da kai makomarsu, kuma da ka gammace an yi ka mai shanyayyen jiki ko bebe, da baka aikata abun da ka aikata ba, kuma da baka faɗi abun da kake faɗi ba, kuma da sannu za ka yi ma manzon Allah bayani akan zubar da jinin iyalan gidansa da kuma keta alfarmansu, ranan da Allah zai tsai da mu da kai a gabansa, kana mai rataye da abun da ka ɗauka na jinainan mu. Kuma kar ka taɓa zaton waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne, a'a, rayayyu ne a wurin ubangijinsu, yana azurta su. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
Lallai takobi shi ne hukunci tsakaninmu da ku, kuma ya sanya aminci tsakaninmu a yanzu.
Allah ya isa ya zama mai hukunci a tsakaninmu, kuma Annabi Muhammadu mai ƙara, Jabara'ilu mai shaida. Za ka ba da bayanin wanda ya dankara ka akan rayukan musulmi, kuma a cikin ku wane ne zai koma mafi sharrin makoma, kuma waye rundunansa mafi rauni.
Kai me haka kamar su tsawa? Ai gara mutuwa da irin wannan kalamai. Me kuke gani idan da sarkin Roma ne mace take faɗa masa irin wannan kalaman, da bai umarni da abin wuyanta ba?
Ka yi duk abun da za ka iya, wallahi da sannu sai na kaskantar da girmanka, kuma sai na girmama laifukanka, kuma in yawaita mummunan aikinka. Sai dai idanuwa sun makanci, kuma zukata sun ƙeƙashi. Abin mamaki, rundunan shaidan wulaƙantattu sun kashe rundunan Allah zaɓaɓɓu. In kana ganin ganimar ka ka ɗauka, haƙiƙa ka ɗauka abin da zai zama maka bala'i, inda ba za ka tadda komai ba sai abin da hannayenka suka aikata, kuma Ubangijinka baya zaluntan baya.
Na rantse sai na kashe ki kamar yadda na yi ma ɗan uwanki.
Ya shugabana, in ka kashe ta fa, al'amarin zai juye gare ka, mutane za su fahimce ka, za su juya maka baya.
Za ta gane kuranta, lallai sai na shirya masu makirci.
Ka ƙulla duk makircinka, kada ka saurara mana ko kaɗan, kai iya ƙarfinka ya Yazid. To wallahi ka sani ba za ka taɓa bice ambatanmu ba, kuma ba za ka taɓa share wahayinmu ba, kuma ba za ka taɓa goge mummunan aikin da ka aikata mana ba. Me ra'ayinka in ba ƙarya ba? Me kwanukanka in ba ƙididdigaggu ba? Me taronka in ba watsewa ba? Ranar da mai kira zai yi kira, tsinuwar Allah ta tabbata ga azzalumai.
Ku janye ta, ku janye ta, Allah ya janye harshenta.
Ki ɗan dakata haka ya goggona. Hakika na fahimci yadda kike ji na abin da ya same ni.
Ya shugabana, ka bani wannan yarinyar in yi sadaka da ita, in ɗanɗana mata azabar da har sai ta yi biyayya a gare ka. Ya shugabana.
Ƙarya kake, maƙiyin Allah, na fi ƙarfinka. Kai maƙaryaci ne kuma tsinanne, da kai da shugabanka ba za ku iya ba.
Ke ko ta wace, mallaka ta ce, in na so sai in miƙa ki gare shi.
Ƙarya kake, wallahi ba a yarje maka yin haka ba, sai dai in ka bar hanyar mu, ka fita daga cikin addinin mu, kuma na tabbatar da haka a tare da kai. Me yasa ba za ka bayyana ma mutane su sani ba?
Sai dai babanki da ɗan uwanki ne suka fita daga addini.
Da addinin babana da na kakana ka shirya kai da ubanka in har kai musulmi ne.
Ƙarya kike ya ke maƙiyar Allah.
Maƙiyin Allah dai, wallahi kai ba kowa ba ne illa shugaban da aka dankara wa mutane, azzalumin da ke alfahari da mulkinsa. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. صدق الله العلي العظيم.
Dukkan godiya su tabbata ga Allah Ubangijin da babu farko gare shi, dawwamamman da ba yankewa gare shi, mai kaddara dare da yini, mai raba kyautar rabawa. Tsarki ya tabbata ga Allah mamallakin halittu. Ya ku mutane, Hakika an ba mu kyautar abubuwa shida, kuma an fifita mu da bakwai. An ba mu ilimi da haƙuri da rangwame da fasaha da jarumta da kuma soyayyar mu a cikin zukatar muminai. Kuma an fifita mu da yin Annabi Muhammad zaɓaɓɓe a cikinmu. A cikinmu akwai mai gaskiya, kuma akwai ɗayyar, sannan cikinmu akwai zakin Allah, zakin manzan Allah. Kuma a cikinmu akwai shugabar matan aljanna, Fatimatul Batul. A cikinmu akwai shugabannin samarin aljanna, sannan akwai mai shiryatar da ita. Ya ku jama'a, hakika duk wanda ya sanni ya sanni, wanda duk bai sanni ba a cikin ku, to zan faɗa masa matsayina da na dangina. Ya ku mutane, ni ne Ali ɗan Husaini ɗan Ali ɗan Abu Talib. Ni ne ɗan wanda kuka keta alfarmarsa, kuka zince ni'imarsa, kuka ƙwace dukiyoyinsa, kuma kuka mai da iyalansa ribatattun yaƙi. Ni ne ɗan mai Makka da Madina, ni ne ɗan mai Zamzam da Safa, ni ne ɗan wanda ya riƙe rukuni da gefen gyattansa, ni ne ɗan fiyayyen wanda ya tuɓa takalminsa ya tafi a ƙasa, ni ne ɗan wanda ya fi kyautata hajji, ni ne ɗan wanda buraka ta ɗauke shi ta tafi da shi akan iska. Ni ne ɗan wanda aka yi Isra'i da shi daga masallaci mai alfarma Makka zuwa masallacin Al-Aqsa. Ni ne ɗan wanda Jibrilu ya tafi da shi Magaryar Tukewa. Ni ne ɗan wanda ya kusantu ya ƙara kusanta har sai da ya zama tsakanin tsarkiya da baka. Ni ne ɗan wanda ya yi sallah da mala'iku sau biyu. Ni ne ɗan wanda Allah ya yi masa wahayi da abin da aka yi masa wahayi. Ni ne ɗan Muhammad zaɓaɓɓe. Ni ne ɗan Ali yardajje. Ni ne ɗan wanda ya sari maƙogwaron halittu har sai da suka shaida da babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ni ne ɗan wanda ya yi yaƙi da takubba biyu a gaban Annabi, kuma ya yi suka da masu biyu, ya yi hijira hijira biyu, ya yi bai'a bai'a biyu, ya yi yaƙi a filin Badar da Hunain, kuma bai taɓa kafirce ma Allah ba daidai da kyaftawar ido. Ni ne ɗan wanda aka ƙarfafa sa da Jibril, aka ƙarfafa sa da Mika'il. Ni ne ɗan wanda ya zama kariya ga alfarmar musulmi, ya yaƙi masu fita daga addini da masu warware bai'a, da masu taurin kai da masu tsananin gaba da shi. Farkon wanda ya fara imani da Allah da manzansa a cikin muminai, farkon wanda ya fara miƙa wuya kuma ya karye masu shirka, ya zama kibiyar da Allah yake harbin munafukai da ita, kuma shi ne harshen hikimar masu bautan Allah, shugaban masu bautan Allah, mai taimakon addinin Allah, majibincin al'amarin Allah, taskar ilimin Allah, mai haƙuri, mai baiwa, mai tsarki yardacce, mai wargaza rundunar kafirci, wanda baya gudu a filin daga, mai tsananin saurin tsara, wanda ya fi su iya ɗaura ɗamarar yaƙi, karo da shi ba daɗi. Zaki mai ban tsoro, yana sukan su da mashi lokacin da masu ke fuskantowa, mai suka da tsinin mashi, zakin mutanen Hijaz, shagaban mutanen Iraq, mayaƙi a Badar da Uhud, shugaban Larabawa ne, kuma sadauki ne a fagen yaƙi, magajin Makka da Madina, baban Hassan da Hussein. Wannan shi ne kakana Ali ibn Abi Talib. Ni ne ɗan Fatimatu Zahra. Ni ne ɗan shugabar matan duniya. Ni ne ɗan tsarkakakkiya mai tsarki. Ni ne ɗan tsokar cikin Annabi Muhammad. Ni ne ɗan wanda kuka rubuta ma wasiƙunku na yin bai'a a gare shi, sa'an nan kuka warware alƙawuranku. Ni ne ɗan wanda kuka yanka a bakin kogin Furat cikin ƙishirwa mai tsanani. Ni ne ɗan ma'abocin wannan kan da aka raba shi da gangar jikinsa a filin Karbala. Kuka mance.
Da matsayinsa, kuka keta alfarmar annabinku. Bayan kun kashe sa, kuka yi masa masalu, kuka yi masa sukuwa da dawakanku, har sai da awwasansa suka haɗe da ƙashin bayansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
وصلى الله على